Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Taura biyu kashi na 11. Rintse ido ta cikin tsananin azaba da kuka ta miƙe da ƙyar. Goshinta da bakinta na jini ga wanda yake bin ƙafafunta. Ta tsaya ta kalli gidan, sabon kuka na zuwar mata. Ta juya jiri na ɗibar ta titi. Napep ta tsayar ko gani sosai ba ta iya yi saboda jini da yake ɗaukar ta. Ga kukan da ta sha kamar na hauka kuma har lokacin bata daina kukan ba. Ƙofar gidan Sidin aka aje ta, ta fito a dudduke ta nufi gate. Mai gadi yana ganin ta ya buɗe mata ƙofa saboda tun wancan zuwan da ta yi, Din ya yi masa kashedin da ta zo ya buɗe mata ƙofa. A harabar gidan ta tarar da Smom sun rufe ko ina za su shiga mota sai ganin ta suka yi. Tana zuwa gaban Mom ta zube tana wani irin kuka mai tsima rai, dan nan take kukan nata ya taɓa zuciyar Davina. Saboda tsananin ƙaunar da take wa ɗan uwanta ta sa ta fara ƙaunar Aisha. Buɗe mota Mom ta yi za ta shige, Aisha ta yi saurin riƙe ƙafarta cikin tsananin kuka ta ce, "Mom, dan Allah, ina so na gan shi, ina so na yi magana da shi. An kore ni daga gidanmu, iyayena sun kore ni, ba ni da kowa yanzu, shi kaɗai na dogara da shi." Ta fasge ƙafarta tare da damƙarta, ta fara janta cikin masifa ta yi wajen gate da ita. A can ta watsar da ita tare da nuna ta da yatsa cikin tsananin baƙin ciki ta ce, "Ban taɓa tsanar wani abu ba kuma ban taɓa tsanar wani mutum ba kamar yadda na tsane ki. Tsanar da na miki ina jin kamar in saka hannuna in kashe ki. Ɗana Nick ba zai taɓa ganin ki ba kuma ba zai taɓa kasancewa tare da ke ba, saboda yanzu haka yana wani waje da ba za ki taɓa zuwa ba. Kuma daga yau ba za ki ƙara sa idonki a kan ɗana ba har ƙarshen wannan lalatacciyar rayuwar taki. Don haka ki kama gabanki, ki fita daga cikin rayuwarmu." Cikin karaya da tashin hankalin jin zancen mom ɗin, hawaye na bin fuskarta ta ce, "Mom, don Allah kar ki min haka. Idan biki banni na gan shi ba dan ni, to ki banni na gan shi ko dan ɗan shi da yake ciki na." Cikin tashin hankali dukkaninsu suka zaro idanuwa, musamman ma Davina da zancen yayi wa daɗi. Kafin ta yi magana mom ta tura Aishan baya da ƙarfi ta faɗi kife. Nan ta saki ƙara tare da dafe cikinta. Nan sauran jinin da ya tsaya ya ƙara ɓalle mata. Ta kalli ƙafafuwanta da sauri ta ga yadda jinin ke gudu. Kafin ta yi wani motsi ruwan sama ya ɓalle. Hakan ya sa mom ta kalli su Davina ta nemi su nunin su shiga mota da ido. Sannan ta buɗe jakarta ta ciro bandir ɗin 'yan 1000 ta jefa wa Aishan, ita ma ta faɗa motar suka bar gurin a guje sai airport. Suna isa ko minti 20 ba su yi ba, jirgin su ya tashi suka yi ban kwana da Najeriya. Aisha kuwa ƙurawa jinin cikinta da ke bin ruwan sama yana gudu ido tai, zuciyarta na wani irin nauyi. Jinin ta ci gaba da kallo har ruwan ya gama wanke shi ya tafi da shi. Ta rintsa ido tare da sakin wani irin ihu da kuka. Har aka gama ruwan sama tana duke a gurin tana kukan da bata taɓa yi ba a rayuwarta. Rarrafawa ta ƙofar gidan ta raɓe a jikin gate tana rawar sanyi da wani zazzafan zazzaɓi har haƙoranta na haɗuwa. Da safe mai gadi na fitowa ya ganta kwance a gurin kamar ba ta da rai. Ya yi saurin komawa cikin gidan ya ɗebo ruwa. Yana anta ya mata ta tashi tana ajiyar zuciya tare da buɗe idanuwanta da ƙyar. Durƙusawa ya a gabanta cikin tausayi ya ce, "Ki yi haƙuri ki koma gida ko kuma ki tafi wani gurin. Don maganar gaskiya ita ce Nick ya tafi, an bar ƙasar nan da shi kuma ba zai taɓa dawowa ba." Kamar wawiya take kallonsa, zuciyarta na wani irin tafasa. Tabbas ta yi ganganci tare da babban kuskuren barin soyayya ta rufe mata ido, har ta yi aure ba da sanin iyayenta ba. Gashi yanzu ya samu abin da yake so ya gudu ya barta da ciki, gashi gidansu kuma an kore ta. Wani mummunan nauyi ta ji zuciyarta ta kuma yi mata, idanuwanta suka yi wani mugun ja. Take ta ji tsanar kowa da ƙiyayyar kowa tana shigan dukkanin gaɓoɓin jikinta. Ta miƙe tsaye tare da durƙusawa ta ɗauki kuɗin da mom ta jefo mata cikin wani irin yanayi ta ce, "Zan ba wa kowa mamaki. Gidanmu sun rufe ido sun kore ni ba tare da bani damar gyara laifina ba, ko kuma su bani uzuri a matsayina na 'ya mace. To tun da haka ne, sunan da suke gudun ya lalace har suka kore ni, ni kuma sai na lalata musu wannan sunan ta yanda ko ƙofar gida babu mai sha'awar fitowa." Kuɗin da mom ta jefo mata ta kalla da jajayen idanuwanta ta ce, "Sai kin yi da na sani Queen. Na yi alkawari sai na tabbatar rayuwarki ta shiga kunci. Ni ma na tsane ki, na tsane ku dukkanku. Kuma sai na ɗau fansa a kan dukkaninku a kan jinin wannan ɗan nawa da bai ji ba bai gani ba." Kuka ta saki tana jin zuciyarta na karyewa a hankali, sannan ta kuma cewa, "Me yasa dukkaninku kuka guje ni a daidai lokacin da nake tsananin buƙatar ku? Me yasa za ku bar ni rayuwata ta lalace akan titi?
Wata ƙatuwar lafiyayyar baƙar jib ce ta shigo kwanar layin da gudu. Daga ganin matuƙin motar ransa a matuƙar ɓace yake. Kafin ta yi wani motsin arziki motar ta yi sama da ita ta watsar. A rikice kyakkyawar budurwar da ke tuƙin motar ta fito, mai gadi ya kama mata ita suka saka ta a mota ta yi asibiti da ita. Don ita bata cika son ɓata lokaci ba, ko ba komai tana da gurin zuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gama mata treatment ɗin komai saboda ba wani ciwo ta ji ba. ‘Yar buguwa ce a hannu sai maganin ƙarin jini da na masu ɓari da ya rubuta musu. Kallon ta Fanna ta cikin yanayin ɗan tausayawa ta ce, "Sannu ko? Ya sunanki?" Aisha. Ta faɗa a taƙaice saboda lura da ta yi Fannan idanuwanta a buɗe suke matuƙa duk kuwa da ɗan banzan kyau da take da shi. Aisha, ina ne gidanku na kaiki? Saboda ni nan tafiya zan yi, zan koma inda nake. Dan ni baƙunta na zo kuma yau zan koma. Ba ni da gida kuma ba ni da gurin zuwa, don haka ki tafi ki bar ni a nan kawai. Ba ta yi mamaki ba don ta ga alamar korarriya ce kamar ita a wancan lokacin. Don haka kai tsaye ta ce mata, "Korarki aka yi daga gida?" Ɗagowa ta ta kalli Fanna idan tana ƙoƙarin ɓoye hawayenta. Murmushi mai ciwo Fanna ta saki don ita ma ta ɗanɗana irin wannan ciwon na korar iyaye kuma har yau tana kan ɗanɗanar ciwon. Kallon Aishan ta yi tare da cewa ta tashi su tafi. Motar ta suka shiga suka baro asibitin, tana hawa titi ta kalli agogo tare da juyowa ta kalli Aisha ta ce, "To Aisha, ni zan tafi, zaki bi ni ne ko kuwa kina da gurin zuwa?" Dan ne karayar zuciyarta ta yi tare da sauke idanuwanta akan titi ta ce, "Mu je, dan ni ɓarnar suna na fito yi wa zuri'ata, sannan na ɓata rayuwar Din da tashi zuri'ar." Wata irin dariya farin cikin samun ‘yar uwa Fanna ta yi tare da bawa motar ta wuta suka kama hanyar barin gari. Nasiha: Iyaye da abokan zaman rayuwa a koda yaushe yi wa ɗan adam uzuri abu ne mai muhimmanci, saboda rashin ba da dama da uzuri shi yake ƙara taɓarɓarewar al'amura. Ƙarshe a yi aikin jahilci da dana sani, wanda hakan bai da kyawu kwata-kwata a addini. Iyaye, komai girman laifin da 'ya'ya za su yi muku, kar ku kasance masu rufe ido ku aikata abin da zai dawo ya zame muku abin da na sani, don kuwa ƙeya ce. Sai tsakar dare suka shiga garin Abuja, kuma zuwa wannan lokacin Aisha gab take da ficewa daga hayyacinta saboda mugun zazzaɓi da ciwon maran da take ji. Sannu Fanna ke ta mata cikin tausayawa da kuma damuwa, don tana tsoron kar 'yan mutane ta mutu a hannunta. Wani babban private hospital da ke kusa da unguwarsu suka nufa kai tsaye ba tare da sun isa gida ba. Nan aka karɓe ta tare da ƙoƙarin fara bata treatment ɗin gaggawa, saboda tashin farko suka gano cikin da ke jikinta ne ke ƙoƙarin ƙarasa zubewa. Nan suka fara ƙoƙarin tsayar da jinin. Tun Fanna na ɗaukar abin da sauƙi sai ga su da kwana a asibitin. Ko da Aisha ta farka, abin farko da Fanna ta ce mata shine a zubar da cikin. Kallon mamaki ta aike ta da shi, fuskar tana ƙoƙarin bayyana farin cikinta ta ce, "Ciki na yana nan bai zube ba?" Cike da mamaki Fanna ta ce, "Yana nan, amma ban ga amfanin barinsa ba, gwara kawai ki zubar da shi tun da shege." Cikin tsawa ta dakatar da ita, hawaye suka gangaro mata ta ce, "Ni ciki na ba shege ba ne, ɗan halak ne kuma ɗan sunna. Sannan ko da shegen ne ni ba zan taɓa zubarwa ba, saboda shi kaɗai ne abin da zan riƙa gani na ji sanyi a rayuwata zuwa nan gaba. Ban saka ki ki zauna da ni dole ba. Idan kina jin ba za ki iya zama da ni ba dan ina da ciki, to babu komai, ko a nan ma za ki iya bari na ki tafi, a hakan ma na gode." Ajiyar zuciya Fanna ta saki tare da miƙewa tsaye cikin kulawa ta ce, "Aisha, ban face lalle sai kin zubar da ciki ba, shawara na bayar dan a tunanina cikin ba na aure ba ne. Kuma kin ce ba za ki zubar ba. To ba shi kenan ba? Ki daina kukan, ya isa haka. Ni bari na je na karɓo mana sallama, gara mu tafi gida don gaskiya na gaji da zaman asibitin nan." Tana fita Aisha ta bi bayanta da kallo cikin mamakin sanyin halinta, saboda yadda ta gasa mata maganganu amma bata ji haushi ba. Fanna za ta girma Aisha da kaman shekaru 5. Fanna kyakkyawar mace ce mai kyan jiki kuma chocolate kala. San ba ta da zafi, tana da haƙuri da tausayi. Amma a gurin maza labarin ya sha bamban, don kuwa ba ta raga musu, ba ta ɗaga musu ƙafa, haka kuma ba ta jin wuyar ci musu mutunci saboda namiji ne sanadin korar da iyayenta suka yi mata. A hankali ta riƙo ta suka fito, ta shigar da ita mota suka bar asibitin. A wata unguwar masu hali a gaban wani ƙaton flat mai kyau kuma da tsari, ta ga sun yi hon, mai gadi ya zo da saurinsa ya buɗe musu. Kallon gidan ta yi, zuciyarta na karyewa, idanuwanta na ƙoƙarin kawo hawaye saboda tunanin iyayenta da ya faɗo mata. Don tabbas ta fi sha'awar zama tare da su ko da ku a cikin riga suke akan irin wannan daular da aka tara ta hanyar barna. Ƙofar shiga babban falon suka yi, Fanna ta fiddo mukulli ta buɗe suka shiga. Zaunar da ita Fanna ta yi tare da zama kusa da ita cikin sanyin murya ta ce, Aisha, kin ga gidana, kuma ni kaɗai ce nake rayuwa a cikinsa. Shi yasa ma ban cika zama ba, kullum ina gurin tafiye-tafiye. Amma na miki alƙawarin zan rage wasu daga cikin tafiye-tafiye na. Zan zauna na kula da ke har lokacin da zaki haihu insha Allahu. Kallon falon Aisha ta ga ya haɗu matuƙa, don komai na jin daɗin rayuwa an zuba masa. Sannan ta mai da kallonta ga Fanna cikin hawaye ba tare da ta ce mata komai ba, saboda ita duk wannan ba shi take so ba, iyayenta da Din take so. Kuka ta suke a hankali tana shashsheƙa. Fanna ta dafa ta cikin son danne ta ta damuwar da kullum take dannewa ta ce, Aisha, dole ne fa yanzu ki yi haƙuri har lokacin da Allah zai kawo ƙarshen damuwarki. Kukanta ta sha mai isarta, sannan Fanna ta riƙo hannunta ta kai ta ɗaki ɗaya daga cikin ɗakuna biyu da suke falon. Katon ɗaki ne mai ɗauke da lafiyayyen makeken gado da wardrobe ɗinsa. Sai wani makeken miro da lafiyayyen toilet. Komai na ɗakin blue and white ne, shi yasa ɗakin yayi masifar haɗuwa. Zaune da ita bakin gado Fanna ta yi tare da cewa, Aisha, ga ɗakin ki nan. Ki shiga, ki yi wanka, ki fito ki ci abinci, sai ki kwanta ki huta zuwa anjima. Idan na huta, zan fito na siya miki 'yan kayan da za ki riƙa sakawa. Tana gama faɗin hakan ta koma ɗakinta wanda ya ɗan fi na Aishan tsaruwa. Aisha kuwa sai da ta shaƙi sabon kuka sannan ta lallashi zuciyarta ta shiga toilet ta yi wanka. Tana fitowa ta tarar da an aje mata doguwar riga mara nauyi ta ɗauka ta saka don ta san Fanna ce ta kawo mata. Sai ga Fanna ɗin ta shigo da abinci a plate ta aje mata a gabanta tare da ruwan faro da magungunanta. Dafa cikinta ta cikin yanayin sanyin kuka ta ce, Saboda kai zan ci abinci kuma na sha magani. Murmushi Fanna ta yi cikin nutsuwa ta ce, Na tabbatar san da kike yi wa wannan cikin ba ƙaramin so kike yi wa ubansa ba. Hawayen da take tarewa ne suka gangaro mata ta ce, A da kenan. Miƙewa Fanna ta yi tare da tattara kayan ta fice da su ba tare da ta sake magana ba. Da daddare Fanna ta je ta yi wa Aisha siyayyan kayan sakawa mai ɗan yawa. Sannan a hankali ta fara sakewa saboda yadda Fanna ke kula da ita sosai. Gashi ita ma ta ɗauki son duniya ta ɗora wa cikin kamar yadda Aisha ke matuƙar son abinta. Lafiya ta samu gare ta sosai don tuni fatarta ta fara canzawa saboda hutu da ya ratsa ta. Don ko fita bata taɓa yi ba har sai da cikinta ya fara tsufa sannan suka fara fita shopping ɗin baby. So da dama Aisha na jin matuƙar tausayin Fanna na irin rayuwar da ta jefa kanta a ciki, musamman ma yanzu da take jin ta kamar ‘'yar uwarta ta jini. Duk wani jin daɗi da kulawa babu wanda Fanna bata bata. Haka ma duk sati take kai ta awo wani asibiti. Zaune take a falo ta miƙar da ƙafafuwanta da suka kumbura saboda tsufa da cikin ta yayi. Tana cin goba da Fanna ta siyo mata tana kallon wani shirin Larabci a tashar Salam TV. Fanna ce ta shigo falon riƙe da handbag, wata yarinya mai kimanin shekara 17 tana biye da bayanta riƙe da wata biba bag. Kallon Fanna ta cikin murmushi ta ce, Anti, baƙuwa kika kawo mana ne? Zama ta yi kusa da ita sannan ta ɗauki yankan gwaiba ɗaya ta ci tana cewa, Eh wallahi, ‘yar aiki ce na samo mana, saboda abubuwa sun fara yi mana yawa, gashi kina gab da shiga watan haihuwarki. Don haka muna buƙatar mai taimako. Ita ce za ta dinga gyara mana gida da girki. Kin gani kuma sai na samu damar da zan kula da Yarima ko kuma gimbiyarmu idan kin haihu. Murmushi ta saki tana danne ɗacin zuciyarta da take jin shi kullum kamar sabo, amma ta koyi danne abinta kafin ta haihu ya shafi ɗanta. Ɗakin da ke gab da kicin Fanna ta nuna wa yarinyar mai suna Nana bayan ta yi mata bayanin aikin da za ta riƙa yi. Tunda Nana ta zo gidan ayyuka suka yi ma Fanna sauƙi, don tuni ta koma aikinta na ofis da na harkokinta da maza. Yau kwance take zuciyarta a dagule saboda kukan da ta kwana tana yi wanda kusan kullum sai ta yi shi kafin ta kwanta. Shiru tai tana tunanin rashin adalci irin na zuciyarta da ta kasa cire Din a ranta duk kuwa da yaudarar da ya mata tare da cin amanarta ya gudu ya barta cikin mummunan hali. Fanna ce ta shigo ɗakin cikin shirinta na zuwa ofis. Ta kalle ta cikin sanyin jiki saboda ita ma kwanakin haka nan take jin ranta babu daɗi. Ina kwana, anti? Ta ce murya a sanyaye. Lafiya ƙalau Aisha. Ya jikin? Da fatan dai ba kya jin komai. Kai ta ɗaga mata tare da tashi zaune ta sauko daga kan gadon. Tana shirin miƙewa tsaye ne ta ji ta kasa yunƙurawa saboda riƙewar da bayan ta yi. Ta yi saurin kallon Fanna cike da tsoro ta ce, Anti, bayana, na kasa miƙewa. Me? Fanna ta ce da sauri tare da aje jakarta da mukullan da suke hannunta ta matso ta riƙo ta. Ya salam, anti bayana, ciki na. A kiɗima Fanna ta ce, To ni Aisha ban sani ba ko haihuwa ce, amma bari dai mu je asibiti. Idan ma ba ita bace sai mu ji ko meye. Nana ta kwalawa kira da ƙarfi sai ga ta ta iso, nan suka kama ta suka saka ta a mota sai asibiti. Tashin farko nurses ɗin da suka karɓe ta suka ce haihuwa ce.
Nan aka kira doctors suka shige da ita labour room. Aka bar su Anti Fanna cikin fargaba don ko da suka iso asibitin ciwon yayi tsanani sosai. Abu kamar wasa haihuwa ta ƙi zuwa, ga kuma azabar da take sha ta yi yawa. Su ma doctors ɗin da kansu sun tausaya mata, amma sun yi iyayensu haihuwar ta ƙi zuwa sai naƙudar wahala da take yi. Ganin ana neman rasa uwar da bebin yasa suka yanke shawarar yi mata aiki. Cikin ƙanƙanin lokaci Fanna ta sa hannu ta biya komai aka shiga da ita tiyata. Alhamdulillah, cikin ikon Allah an samu nasara an ciro mata ƙaton lafiyayyen balaraban ɗanta da ya ɗauko komai na ubansa. Tunda aka miƙo wa Fanna shi ta kalle shi cikin shawal ɗin jarirai ta ji wani mugun so da ƙaunar yaron ta shige ta. Ta rungume shi tana jin hawayen tausayinsa na gangaro mata. Aisha ko bata farka ba sai gab da asuba, kuma tana farkowa bebinta ta fara tambaya. Fanna ta miƙo mata shi tana karɓarsa ta ji wani irin farin cikin da rabanta da ta ji har ta manta. Cikin tsananin sansa idanuwanta suka ciko da hawaye cikin farin ciki ta ce, "Ƙaramin ɗin ɗina, masoyina, farin cikina, kuskurena, kai ne komai nawa yanzu, yaro na kyakkyawa." Murmushi Fanna ta tare da matsowa ta shafo fuskarsa cikin so ta ce, "Aisha, yanzu kin zama uwa." Dariya ta tana kallon fuskarsa ta ce, "Ƙwarai kuwa, na zama uwa yanzu. Amma ba ni kaɗai ba, ke ma uwarsa ce." Nana da ke ta faman murna ta matso ta karɓe shi cikin tsananin farin ciki ta ce, "Anta Aisha, bebin nan yana da kyau sosai, amma dai ni zan dinga goya shi ko?" "Eh Nana, har sai kin gaji da goyo, saboda Aisha makaranta za ta koma da zarar ya fara wayo." Cikin tsananin farin ciki Aisha ta kalli Fanna tare da cewa, "Da gaske anti?" "Eh Aisha, saboda na riga na gama komai, admission ɗinki yana hannuna." "Na gode anti," ta ce tare da karɓar ruwa da brush ɗin da take miƙo mata. Kwanansu 3 a asibiti aka sallame su suka koma gida. Ko da suka koma gida Aisha ta yi mamakin ganin makwabtansu na shigowa barka har ma da wasu ƙawayen Fanna. Duk da wasu daga cikinsu ba masu kimtsi ba ne, amma hakan ya sanya ta farin ciki. Ko ba komai, sun nuna farin cikinsu saɓanin iyayenta da kuma uban ɗan da suka guje ta. Ranar suna ba wani taro suka yi ba, an dai yanka raguna tare da sa masa suna Mahmud. Tun bayan haihuwar Mahmud komai na rayuwarta ya canza, ta ɗauki dangana da haƙuri ta bawa zuciyarta saboda farin cikin ɗanta. Tsananin son da take yi wa Mahmud ya yi yawa, don ko kukan ciwon ciki yayi ko kuma wani abu, to ita ma haka za ta zauna ta dirji kukanta. Gata, soyayya da tsantsan kulawa yaron ke samu daga Aisha har ma da Fanna, don kullum cikin yi masa shopping take. Ko Nana ma ba laifi tana tsananin ƙaunar yaron saboda kyansa kamar yadda ta ce. Ganin irin yadda Fanna ke kashe musu kuɗi babu sauƙi yasa ta fara tunanin zuwa makarantar da Fanna ta nemar mata, saboda ko ta yi saurin gamawa ta samu aiki don rage wa Fanna larura. Mahmud na da shekara 1 da wata 5 ta yaye shi ta fara zuwa makaranta. Bayan uwar siyayyar kaya da ɗinkuna da Fanna ta yi mata, ciki har da bata motar ta ɗaya. Shigar ta makaranta ya ƙara canza rayuwarta kwata-kwata. Don kuwa babu wanda zai ganta ya ce Aishan gidan malam babba ce, saboda wayewar da ta yi da wani mugun jan class da ya shige ta. Uwa uba Aisha ba ta ɗaukar raini ko kaɗan yanzu. Duk wani kyanta, kyawun fatar ta ya daɗu, don ba za ka taɓa cewa ta taɓa haihuwa ba. Kullum ka ganta cikin gayu take, don ƙofar na yanzu sara mata take fannin gayu da kwalisa. Duk wannan abin da ake maza tsoron tunkarar ta suke saboda tsoro da fargaba, ga kwarjininta da cika idanta da kuma fuska da bata basu. Ƙawarta ɗaya a school ɗin mai suna Aisha ita ma, amma Ashanti ake kiranta. Ashanti 'yar tsohon ministan kuɗi ce, kuma ita kaɗai iyayenta suka haifa, wanda gata da kuɗi suka lalata ta ta hanyar shaye-shaye da yawon kulob. Sai dai duk da wannan bata taɓa iskanci ba, a taƙaice ma bata da saurayi ko ɗaya. Hakan ne ma yasa Aishan take ƙawance da ita ba tare da ta san tana shaye-shaye ba. Zuwa yanzu girma ya fara kama Fanna, ta aje komai ta rungumi aikinta da su Aisha a matsayin iyalinta da nauyin su ya rataya a kanta. Musamman ma Mahmud da yanzu ya fi zama tare da ita saboda rashin zaman da Aisha take yi. Yau ba ta da lectures ko ɗaya, don haka tana gida suna nishaɗi a falo ita da Fanna suna ta hira. Nana na wasa da Mahmud sai tsalle yake yana ta dariya. Kallon Fanna ta ce, "Anti Fanna, don Allah ki bawa yaya Ibrahim dama mana. Kin ga yana tsananin son ki. Sannan Mahmud ma yana so ya je agolanci." Ta ƙarashe zancen cikin tsokana. Dariya tai tana kallon Mahmud ɗin ta ce, "Yaron momi, zo nan." Da gudu ya zo gurinta tare da faɗawa jikinta. "Wai in ji anti zaka je agolanci?" Ba tare da ya san me take nufi ba da agolanci ya ce, "A'a, ni ba na so na je." Ita ma Aisha kamo shi ta jikinta ta ce, "Amma ai kana son daɗi ko?
Eh, ya ce yana tsalle tare da yi wa Nana gwalo. Daga nan suka ji ƙarar ƙararrawar ƙofa, Nana ta miƙe ta tafi buɗewa. Abokan hira, kun dai ji yadda rayuwar Aisha ta kasance. Ko ina labarin Nick? Me suke ciki? Aisha ta fara makaranta kuma ta haɗu da gurɓatacciyar ƙawa. Shin Anti Fanna za ta yi aure da Yaya Ibrahim? To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na ga saƙonninku na barka na ƙaruwa da muka samu, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, kuma ina mana barka da sallah. Allah Ubangiji ya sa a yi bikin sallah lafiya, kuma Allah ya maimaita mana, ya karɓi ibadunmu, ya sa muna cikin waɗanda aka gafartawa. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta har kullum abokiyar hira.